Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wani yana cewa ya aka yi Imamu Shafi'i ya ce radiyallahu anhu, ba ce rahimahullahu ba? Babu komai dan an ce radiyallahu anhu. Addu'a ce, addu'a ce ake Allah ya yarda da shi, addu'a ake yi masa Allah ya yarda da shi. Yarda Allah subhanahu wata'ala takan kasance ga dukkan wani bawa da ya ji tsoronsa. Allah ya tabbatar musu da gidan aljanna, ya ce radiyallahu anhum wa radu an zalika liman khashiya rabba. Duk wanda ya ji tsoron Ubangiji to Allah ya yarda da shi, shi ma yarda da Allah. Haka kasancewar ana masa addu'ar Allah ya yarda da shi, ai ba wani abin, kowa abin da yake nema ke ne ya samu yarda Allah. Wa ridwanu min Allah akbar. Kowa abin da yake so ya samu ridallah, ya sa in aljanna ƙarshe bayan duka Allah subhanahu wataala ya gama ba su duka ni'imomi, shi ce to akwai wani abin da ban muku ba, shine zan saukar muku da yarda ta, ba zan ƙara fushi da ku ba har abada. Uhillu lakum ridaya wala askhatu alaikum abadan. Sauraka wannan wani abu ne da duk ɗan aljanna yake fatan ya samu. Abinda ake cewa a kalmar radiyallahu anhu an fi faɗarta ga sahabbai saboda suka samu wannan shaida daga Alƙur'ani cewa Allah ma ya yarda da su. Radiyallahu anhu wa radu an, ya yarda da shi, sun yarda da shi. So wannan magana an gama da ita. Duk wani wanda zai zo kuma addu'a ake masa, su ɗin ma an ka ce radiyallahu anhu addu'a ake musu. Wannan fi'ili madi bi ma'anar insha ne. الفعل الماضي هنا بمعنى الإنشاء، الخبر هنا بمعنى الإنشاء. Kamar yadda kake cewa rahimahullah, rahima fi'ili ne madi, amma kana nufin Allah ya ji kansa. Haka nan gafara Allahu lahu, fi'ili ne madi, amma kana nufin addu'a Allah ya gafarta, ba kana cewa Allah ya gafarta masa ba ne, Allah ya yi masa. To haka nan radiyallahu anhu kana cewa Allah ya yarda da shi. To abin da dai kawai ya gudana a cikin tasarrufi na malamai magabata, sukan keɓance salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sukan keɓance tardiya shine radiyallahu anhu da sahabbai, at-tarahum kuma ga sauran malamai. Amma wannan ba shi yake nuna dan wani lokaci an ce ba wani radiyallahu anhu kuskure ba, amma dai ba wai ana abin da ake nufi ba wai kai ya zama na shine koyaushe koyaushe aka faɗi kawai mutum radiyallahu radiyallahu, amma dan wani lokaci an faɗa ba laifi aka yi ba. So ba wani abin damuwa a nan. Kuma kai tun da ka ga ya kawo, ai kawai ka haƙura, ya yi daidai ɗin da kuma mun yi shiru ba mu ce komai ba. In bai da bai daidai ba ne za mu yi ta'aliki. Mala ce wa qad rakkaba Allah subhanahu fil insani nafsan ammaratan wa nafsan mutma'inna wa huma muta'adiyatani, فكل ما خف على هذه ثقل على هذه، وكل ما التذت به هذه تألمت به الأخرى. Mala ya ce da Adam Allah ya sa masa tare da shi yana ɗauke da annafsul ammara da kuma annafsul mutma'inna. Yana ɗauke da annafsul ammara, zuciyarsa tana ɗauke da wani wato nafs wanda za ta riƙa umartarsa da mummunan aiki, inna nafsa la'ammaratu bisu. Sannan kuma yana ɗauke da annafsul mutma'inna tare da shi. Annafsul mutma'inna, ya ayyatuha annafsul mutma'inna irji ila rabbiki. To duk abin da waɗannan nafsani ɗin da ke tare da ɗan adam, kowace ƙoƙari take ta yi rinjaye a kan zuciyarsa, kowace so take zama ita ce ta mallaki zuciyar. Annafsul ammara, wato dukkaninsu suna gaba da juna.
A tare da ɗan adam suke, amma ba su jituwa saboda sun yi hannun riga. Waɗanda suna tare da Hizbul Shaitan, kuma suna tare da Hizbullah. Waɗanda tare da shaidanu, waɗanda suna tare da mala'iku. Ta haka ba ga miciji tsakaninsu. Duk abin da zai yi ma wannan wato sauƙi, to zai ma wannan nauyi. Duk abin da zai yi wa wannan daɗi, to wannan za ta ji ba daɗin, ba za ta ji daɗin shi ba. Haka suke, kowace tana wato tana kishiyantar ‘'yar uwarta, kuma tana guje abin da ‘'yar uwarta ke so. To shine yake cewa fa kullu ma khaffa ala hadhihi thaqula ala hadhihi. Duk abin da yayi rashin nauyi yayi ma wannan sassauƙi, to wannan kuma zai mata nauyi. Wa kullu ma iltazzat bihi hadhihi ta'allamat bihi al-ukhra. Duk abin da wannan ta ji daɗin sa, to wannan kuma za ta ji zafin sa. Falaysa ala an-nafs al-ammarati ashaqqu min al-'amali lillah wa itharihi, وليس على النفس الأمارة أشق من الأمل لله وإيثار رضاه على هواها، وليس لها أنفع منه. النفس الأمارة zuciyar da take umarni da mummunan aiki, babu abin da yake masa wahala irin aiki dan Allah, ba abin da yake mata wahala irin fifita yardar Allah da zaɓin yardar Allah akan san zuciyarta. Walaysa laha anfa'u minhu, kuma ba abin da zai amfane ta kamar wannan din, ta yi aiki dan Allah ta kuma nemi yardar Allah, wanda shi ya fi mata amfani. To amma kuma wanda shi ya fi mata nauyi, take ganin wahalarsa. Walaysa 'ala an-nafsi al-mutma'innati ashaqqu min al-'amali li ghayri Allah wa ijabati da'i al-hawa. Ita kuma an-nafsu al-mutma'inna, zuciyar da take nutsatsiya, babu abin da yake mata nauyi, yake mata wahala kamar a ce ta yi aiki ba dan Allah ba, ko kuma ta ansa kiran son zuciya ko mai kiran son zuciya. Walaisa alaiha adarru minhu, babu abin da ke cutar da ita kamar wannan. Saboda haka sun yi hannun riga, wannan tana jin daɗin abin da yake ba dan Allah ba, wannan kuma tana jin daɗin abin da yake dan Allah. Ce wal malaku ma'a hadhihi an yamnati alqalbi wash shaytan ma'a tilka an yasrati alqalbi. Mala'ika yana tare da an-nafsul mutma'inna a daman zuciya, shi kuma shaidan yana tare da annafsul ammara a hagun zuciya. Wal hurubu mustamirratun la tadau awzaraha. Yaƙi kuma ana ta ci gaba, yana ta ci gaba. La tadau awzaraha, ta ki zuwa, wato an kasa kawo ƙarshenta ko ƙarshensa. Ila an tastawfiya ajalaha min ad-dunya, har sai mutum ya gama rayuwarsa ta duniya duka, sannan komai zai tsaya cik. Ware kana raye, to wannan ɓangarori guda biyu a tare da kai su suke fusgarka. Nan al'amaratu bisu, zuciyarka nan tana gaya maka wani abu mara kyau, tana umartar ka da shi. Can kuma zuciyarka nafsul mutma'inna tana umartar ka da kyakkyawan abu, tana umartar ka da shi, tana ziga ka akan aikin alkhairi. Sana waɗannan shaidanu na bayanta, wannan kuma al-mutma'inna mala'iku na tare da ita. Haka yadda kowane mutum yake tare da qarin, ce yana tare da qarin, ma minkum min ahadin illa wa ma'ahu qarin. Akwai shaidanin da yake tare da shi kowane ɗan adam, to haka yake tare da mala'iku. Lahu mu'aqibatu min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfazunahu min amrillah. To shi yasa wani lokaci sai zuciyar shi ta sa shi abin mai kyau, wani lokaci kuma sai ta saka masa mummuna. Yana ta saka masa mai kyau, to annafsul mutma'inna ce. Da ya ji an saka masa, annafsul ammaratu bisu ce. Shaidanu ne suka an ingizo ta. Alam tara anna arsalna shayatin ala alkafirina ta'uzzuhum azza. To saboda haka wannan gwagwarmaya kuma haka za a yi ta yin ta, za ta yi ta ɗorewa, za ta yi ta ci gaba, ba ta zo ƙarshe ba har sai mutum ya bar duniya. Mala ya ce wal batilu kulluhu ya tahayyazu ma'a shaitani wal ammara. Ƙarya, duk wata ƙarya tana tare da annafsul ammara, ta koma ɓangaren ta, ta shiga wannan fati, wannan jam'iyya, tare da Tare da shaiɗan. Sannan kuma wal haqq, gaskiya kuma gaba ɗayanta tana tare da mala'ika, tana tare da annafsul mutma'inna. Saboda duk abin da zai fito daga annafsul ammara to ba zai zama abin kirki ba. Duk abin da zai fito daga annafsul mutma'inna to zai zama alkhairi ne. Wal harbu duwalun wa sijal. Sannan kuma yaƙi ne, wannan ya ci nasara, wanda ya ci nasara, yau gare ka, yau ga ɗan uwanka. Haka rayuwar mutum take. Yau annafsul ammara ta yi galaba, sai ga mutum ya saba Allah. Gobe kuma annafsul mutma'inna ta ci nasara, sai ga da yana kuka yana tuba. To al harb, al hurub bainahuma duwalun wa sijal, ana suna jujjuyawa, yau nasara ga wannan, gobe nasara ga wancan. To amma wan nasru ma'a sabr, nasara tana tare da haƙuri. Wa man sabara wa sabara wa rabata wattaqa Allah falahu al-aqibatu fi dunya wal akhirah. Wanda duk yayi haƙuri, ya dage, ya kuma ji tsoron Allah, to wannan shi ne ke da kyakkyawan ƙarshe a duniya da lahira. Wato haƙuri a nan a nufin mutum ya yi haƙuri ya jure a kan biyar Allah subhanahu wata'ala, ya yi haƙuri ya jure a kan barin saɓan Allah, ya yi haƙuri ya jure a kan dukkan wani abin da zai same shi mara kyau, mara daɗi na ƙaddara, ya mai da al'amari ga Allah, kada ya fushi da Allah. So waɗannan su ne Asabar. Al-musabara, wato ya san cewa abokin faɗansa fa ya dage, ya ci tirje, to shi ma ya tsaya tirje. Yadda ya haƙuri, shi ma ya haƙuri, shi ne musabara. Wato ka duba ka ga irin yadda abokin faɗa, abokin gabanka ya dage duk wahala, ya ƙi ja da baya, kai ma ka dage. Sannan ribat, ka tsaya ka yi dako, ka tsare kanka, kada ka bari ka bar wata ƙofa da shaiɗan zai shigo maka daga nan. Duk wani abin da kasancewa ƙofa ce da shaiɗan zai iya shigo maka da ita, ka toshe ta. Sannan ka yi taƙawa, wato ka yi ƙoƙarin kiyaye kanka daga fushin Allah, daga azabarsa, ta hanyar yin abin da ya sa ka da bar abin da ya hana ka. Wanda shine taƙawa. Galibi mukan fassara at-taqwa da tsoron Allah. Taqwa ba shine tsoron Allah ba. Tsoron Allah wani ɓangare ne na taqwa. At-taqwa shine an taj'ala bainaka wa baina iqabillahi wa sakhatihi wiqaya bimtithali awamirillahi wa ijtinabi nawahi. Da zama akwai wata katangar ƙarfe tsakaninka da fushin Allah, ka sa shamaki tsakaninka da fada cikin fushin Allah da ukubarsa, ta hanyar yin abin da ya ce ka yi, ka bar abin da ya ce ka bari. Saka abin da za ka iya cewa takawa shine kiyaye dokokin Allah. Ce ittaqullah, ku kiyaye dokokin Allah. Amma tsoron Allah, alkhawfu min Allah ke ce alkhawf ko alkhashiya. Alkhashiya shine tsoron Allah tare da girmama shi. Alkhashiya shine alkhawf ma at-ta'zim, shi yake cewa khashiya. Alkhawf kuma duk wani tsoro, akwai tsoron Allah, akwai tsoron miciji, akwai tsoron barawo, akwai tsoron kidnapper, akwai tsoron Allah. Ka tsare mu daga dukkan wasu miyagu. Wannan duk sunan shi alkhawf, amma ba alkhashiya ba. To taqwa kuma shine ka bi dokokin Allah, kai abin da ya ce, ka bar abin da ya bari. Wanda shine ma'anar taqwa. Saboda da a ce in za mu fassara ittaqullah, shi ku kiyaye dokokin Allah, shine yafi daidai da ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah, wa khafuni wala takhafuhum wa khafuni, shine ku ji tsoro na. Amma ittaqullah shine ku kiyaye dokokin Allah. Kiyaye dokokin Allah shine kai abin da ya ce, ka bar abin da ya hana. To duk wanda yayi wannan, falahul aqibatu fid dunya wal akhirah, yana da kyakkyawan ƙarshe a nan duniya da lahira. Waqad hakama Allahu hukman la yubaddalu abadan anna al aqibata littaqwa wal aqibatu lil muttaqin. Allah ya wannan hukunci wurare daban-daban cikin Alkur'ani, a Suratul A'raf, Suratul Hud, Suratul Taha, sauran gurare, cewa al aqibatu lil muttaqin.
Inna al-arda lillahi yurithuha man yasha min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. A cikin suratu Taha, wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Ƙarshen al'amari, kyakkyawan ƙarshe yana ga masu taƙawa, masu kiyaye dokokin Allah. Haka in mutum ya dage ya kiyaye dokar Allah, to zai ci nasara wajen murƙushe annafsul ammaratu bisu. Ba za ta yi nasara a kansa ba, ko da wani lokaci za ta ɗan fisge shi, to wannan taƙawar tashi za ta sa shi ya dawo ya faɗaka, ya dawo ya wartsake, ya gane cewa ya faɗa cikin wani tarko. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Waɗanda suke da taƙawa, idan wani abu na shaiɗan ko shaiɗan ya shafe su da wani abu na saɓon Allah, saboda sun ɗan yi bacci, shikenan sai su farka, nan da nan sai su farka, ba su walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ba su zoge su ci gaba da abin da suke ba, alhalin sun gane cewa sun fada cikin tarkon shaiɗan. To wannan hukunci ne na Ubangiji da ba zai canza ba, cewa in dai mutum ya yi takawa, to al'aqiba, ƙarshen ya kasance nashi ne. Wataƙila a farko za a ɗan yi ta ga irin abubuwa da ba za a so ba, a faɗi nan a miƙe a faɗi, amma ƙarshe dai kuma za a yi nasara.
القلب لوح فارغ والخواطر نقوش تنقش فيه، فكيف يليق بالآكل أن تكون نقوش لوحه مع كذب وغرور وخدع وأمانية باطلة وسراب لا حقيقة له؟ فأي حكمة وعلم وهدى ينتقش مع هذه النقوش؟ وإذا أراد أن ينتقش ذلك في لوح قلبه كان بمنزلة كتابة العلم النافع في محل مشغول بكتابة ما لا منفعة فيه. فإن لم يفرغ القلب من الخواطر الردية لم تستقر فيه الخواطر النافعة، فإنها لا تستقر إلا في محل فارغ كما قيل: أتاني هواها قبل أن أعرف الهوى، وصادف قلبا فارغا فتمكن. ولهذا كثير من أرباب السلوك بنوا سلوكهم على حفظ الخواطر، وألا يمكنوا خاطرا يدخل قلوبهم حتى تصير القلوب فارغة قابلة للكشف وظهور حقائق الأولويات فيها. وهؤلاء حفظوا شيئا وغابت عنهم أشياء، فإنهم أخلوا القلوب من أن يتركها خاطر فبقيت فارغة لا شيء فيها، فصادفها الشيطان خالية فبذر فيها الباطل في قوالب أوهمهم أنها أعلى الأشياء وأشرفها، وعوضهم بها عن الخواطر التي هي مادة العلم والهدى. وإذا خلا القلب عن هذه الخواطر جاء الشيطان فوجد المحل خاليا فشغله بما يناسب حال صاحبه، حيث لم يستطيع أن يشغله بالخواطر السفلية، فشغله بإرادة التجريد والفراغ من الإرادة التي لا صلاح للعبد ولا فلاح إلا بأن تكون هي المستولية على قلبه، وهي إرادة مراد الله الديني الأمري الذي يحبه ويرضاه. وشغل القلب واهتمامه بمنزلته بمعرفته على التفصيل به والقيام به وتنفيذه في الخلق والتطرق إلى ذلك والتوسل إليه بالدخول في الخلق لتنفيذه. فبطلهم الشيطان عن ذلك بأن دعاهم إلى تركه وتحقيقه من باب الزهد في خواطر الدنيا وأسبابها، وأوهمهم أن كمالهم في ذلك التجريد والفراغ وهيهات هيهات.
Ya isa. Ya isa. Lauhun fariq, allo ne da ba komai a cikinsa. Wal khawatiru nuqushun tunqashu fi, su kuwa da sake-sake daidai suke da rubuce-rubucen da za a jikinsa.
Fa kaifa yaliqu bil aqili an takuna nuqushu lawhihi ma bayna kadhibin wa ghururin wa khuda wa amani batila? To ya za a yi mutum mai hankali yadda cewa abinda za a rubuta a jikin allon zuciyarsa ya zamban da ƙarya da ruɗi da yaudara da burace-buracen banza su ne za a cika wannan allo na zuciyarsa da shi, wa sarabin la haqiqata la, da wata kawalwalniyar da babu ba ta gaske ba. Fa ayu hikmatin wa ilmin wa hudan yantaqishu ma'a hadhihi an-nuqush? To ka faɗa min wace hikima ce da wace shiriya da wani ilimi zai kuma rubutu a jikin wannan allo bayan an cika allon da ƙarerai da burace-burace na banza da ruɗu da yaudara, babu kuma gurin da ilimi mai amfani ko shiriya ko wata hikima za ta samu ita kuma har a rubuta ta anan. Wale cewa idza arada an yantaqisha dhalika fi lawhin qalbihi kana bi manzilati kitabati al-ilmi an-nafi fi mahallin mashghulin bi kitabati ma la manfa'ata fi. Ce idan mutum ya so sai ilimi da shiriya da gaskiya da hikima sun samu muhallin gurbin rubutu a zuciyarsa bayan ta cika da abin da yake ƙarya ne da abin da yake ruɗu ne, to kamar gurin da allon da aka zo aka rubuta abin da ba shi da amfani ne, an cika shi da wani abu mara amfani, sai a zo a ce a daidai akan allon kuma za a rubuta wani abu mai amfani. Ka san wannan ba zai yiwu ba. Fa in lam yufragh al-qalb, fa in lam yufarrigh al-qalba min al-khawatir ar-radiyyati lam yastaqirra fiha al-khawatir an-nafi'a. Idan zuciya mutum bai cire sake-sake na banza marasa amfani daga ciki ba, to babu yadda za a yi kuma tunani mai kyau, sake-sake mai kyau ya samu gurbin zama a ciki. Fa innaha la tastaqiru illa fi mahallin farigin. Domin sake-sake na banza da abin da sake-sake masu amfani ba za su samu gurin zama ba sai idan gurin ya zan babu kuma wani abu a ciki marar kyau. Da ba ta shi sake-sake masu kyau su haɗu da sake-saken da suke na banza ba, dole sai an bar wancan sannan a zo a yi wannan. Kama kila, kamar yadda ake cewa, atani hawaha qabla an a'rifa al-hawa fasadafa qalban khaliyan fatamakkana. Ce soyayyarta ta zo min kafin in san soyayya, sai ta samu wata zuciya da babu komai a ciki, sai ta zauna ta kafu a cikin wannan zuciya. Abinda mala yake cewa zuciya kamar allo ne wanda yake fari kal, babu komai a jikinsa. Yanzu ya rage ga mai shi ya zo ya rubuta alkhairi ko ya rubuta abin da yake ba na alkhairi ba. To idan wannan farin allo ko allon da yake a wanke aka zo aka cika shi da rubutun banza, aka cika shi da ƙarerayi, aka cika shi da burace-burace na iska, to ka gaya min kuma ina ne za a zo a rubuta hikima a jikinsa? Babu. Kawai zuciyar ta riga ta cika da abin da yake baya da kyau. Sauraka ilimi mai amfani, hikima, shiriya ba za ta samu gurbin shiga ba, saboda an cika shi da abin da yake da shirme ne. In ana son shiriya da ilimi da hikima ta samu shiga cikin wannan guri, sai an cire waɗancan, sai an watsar da su. Sannan abin da idan malami ya shigo yana English ya zo cika allo a aji, mai mathematics ya zo ba da za a ya rubuta shi kuma lissafinsa wanda ya cika shi da rubutun turanci a jiki. Dole sai ya sa ɗalibi ya tashi ya goge, sannan shi kuma ya rubuta nashi. Wanda ya zo ya rubuta boko, wani ya zo ya rubuta arabiya. Ba za ka ce ya ɗora arabiya akan boko ko mai boko ya ɗora akan arabiya, ka san ba za su haɗu ba. Dole sai an cire ɗaya a sa ɗaya. To haka zuciya take, in an cika ta da shirman banza, to kuma abu mai kyau ba zai samu guri ba. Ana so ya samu guri sai an cire wancan, sannan ne zai samu mahalli. Saboda ita zuciya ba ta zauna haka nan ba. Aka batta haka nan wani abu zai zo ya shiga. To baka cika ta da alkhairi ba, to sharri ne zai cika ta. Lokacin da mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, Allah ce ta jefa shi, ta sa shi a cikin akwati, ta jefa cikin ruwa. Bayan ta yi wannan, sai zuciyarta ta zama ta fara tunanin, banda tunanin Annabi Musa babu abin da yake ciki.
Da a ce Allah subhanahu wataala bai kawo mata ɗauki ba, to sai an kai matsayin da za ta ma je ta nuna ɗanta ne, a ba ta kayanta. Kaga shikenan asiriya to ce fa asbaha fuadu ummi Musa fariga, ay fariga illa hubbi Musa. Zuciyar ta banda tuna annabi ba komai a ciki. In ka da saura kiris la tubdi bi, ta bayyana shi, laula an rabatna ala, ba dan mun daure da mai Allah ya daure zuciyar da imani, imanin wancan alkawari da Allah ya mata na cewa wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Samun imani da wannan shi yasa sai ya zama wannan imanin sai ya cika zuciyar, sai ya zama babu kuma gurin da batun ta je ta tona asirinsa ko ta bayyana shi, ya zama babu shi, babu inda zai samu gurbi a zuciyarta. Haka zuciyar mumini take, haka zuciyar abin da ɗan adam take. Bai cika ta da alkhairi ba, da tunanin alkhairi, to za ta cika da albatil, ba ta zauna haka nan ba. To shine nan ya kawo baitin da ake jingina wa Majnun Laila, Qais ibn al-Mulawwih, yake cewa atani hawaha qabla an arifa al-hawa. Yana son yar baffansa, ke cewa santa ya zo ya same ni tun ban san wani abu so ba, tun zuciyarsa ba ta san wani abu so ba, ba komai. Sau ka santa yana zuwa sai ya samu zuciyar babu komai, sai ta kama ciki, ta kafu, ta zauna, ta kankane, shikenan babu kuma abin da zai iya ciro ta daga ciki. Atani hawaha qabla an arifa al-fasada fa qalban khaliyan fatamakkana, ay fatamakkana al-hawa fihi. To shine sai Ibn al-Qayyim kuma yazo yake magana arbabus suluk. Arbabus suluk sune kamar sufaye yan gudun duniya da suka assasa rayuwarsu akan gujewa duniya da gujewa kyalekyalanta da gujewa dukiya da gujewa duk wani abin da zaka ce wannan harka ce ta duniya, harka ce ta jama'a, ba sa son zama cikin mutane. Wanda ina maka maganar sufaye a da, ba wai yanzu sufaye, yanzu sufaye dai yan commercial ne, ba commercial tasawuf ne yanzu ake. A da can suka ce sufi shine zaka ce sufiya ko alfuqara, za kira su alfuqara. Asalin kalmar sufi sun ce daga sa suf ne da suke sawa, suna ba sa sa ma irin kayayyaki masu laushi, masu na ni'ima da za a ji daɗi, sai sa wani kirgi a jikinsu, wani abin saboda dai wai a takurawa rai, a takurawa jiki ya azabtu saboda ya bi Allah. Wannan rahbaniya ce da Allah bai dora musu ba. To saboda haka amma ba sa son shiga cikin mutane, in sun ga kuɗi kamar sun ga kashi ko sun ga ƙazanta haka suke kallon sa. Kaje wa ɗayan su kuɗi to kamar ka masa wani miciji kayar ƙofar gidansa haka yake gani. Wannan a da fa don ba zama da wani zai ga wani sufi da ƙofar gidansa kul ana rigima da shi akan wasu kuɗi da aka bayar ba a bashi dashi ba. Sai yasa a wancan lokaci ake cewa su alfuqara, alfuqara, saboda alfaqru din a gurin su ibada ce. Da cewa ba inda Allah ce ka annabi yana neman tsari daga talauci, daga alfaqr ibada ce, annabi zai nemi tsari daga ibada ba. To aka ce su arbabu suluk domin suna cewa wannan hanya ce da mutum in yana so ya zama haka sai ya biyo ta tiryan tiryan, ya daɗe ana nuna masa daga wannan sai wannan har wannan, har ya zama ta mi cikakke. Shi da ke ce musu arbabu suluk, sulukut tariq, ce dariqa, hanyar da za a yi ta bi, da za ka faro dole ka zo kana da shehi, kai muridi ne, yana cewa yi kaza, yi kaza, bar kaza, har kai ma ka zama shehi, kai wusuli, kai waye, da dai gashi nan dai abubuwa irin wannan duk kun san su. To shine nan sai ya taho kansu ya ce wali hadha kathirun min arbabis suluk banaw sulukahum ala hifdh al khawatir. Arbabus suluk sune waɗannan ma'abota sufanci, sun gina sufancinsu, wato tafiyarsu akan harkar sufancinsu akan tsare khawatir, su tsare tunaninsu kai ya zan akwai tunanin wani abu ba Allah a ciki ba. Saboda haka ba ruwansu da dukiya, ba ruwansu da mulki, ba ruwansu da duniya, ba wasu ma ba su ba ruwansu da aure, ba ruwansu da shiga jama'a, sai dai su rayu a cikin jeji can su yi bukka su a daji, ba sa son shiga cikin mutane, duk dai kan wani abu da wani saƙe-saƙen wani abu ya shiga zuciyarsu.
Duk sun yi ta ƙoƙarin gina tafiyarsu akan wannan, inji Ibn al-Qayyim. Wa alla yumakkinu khatiran yadkhulu qulubahum, kasu bar wani abu na wani saƙe-saƙen wani abu na duniya ya shiga zuciyarsu. Hatta tasira al-qulub farighatan qabilatan lil kashfi, har yadda zuciyarsu za ta zama babu komai a ciki, a lokacin za ta iya samun kashfi. Kashfi shine an yakshifa Allahu lil abd ma lam yattali alaihi ghayruhu. Allah ya buɗa maka wani abu ka san shi wanda ba kowa ya sani ba, shi ne suke kira alkashf. Akwai almukashafa da kowa yana kai kan iya, Allah ya kan iya kowa fatahi gwargwadon da yadda wato Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya yi masa. Wani abu ne na karatu za a yi, wani ya zo ya fahimci abun ma fiye da watakila malamin su da ya koya masa. Wannan duk mukashafa, so mukashafa. Akwai kuma mukashafa ta ƙarya, mutum ya zo ya faɗi wasu abubuwa da suka saba addini, ya ce an zo an gaya masa ko zuciyarsa ta gaya masa, haddasa ni kalbi an rabbi. Wannan duk ƙarya ne. To wasu suna wanke zuciyarsu daga dukkan wani abu da ya shafi dattin duniya da tunanin abin nan, tunanin dukiya, tunanin 'ya'ya, tunanin waye, dan su samu alkashf. Ubangiji ya nuna musu wasu abubuwa na ilimi wanda ba kowa zai iya kaiwa gare shi ba. Wa zuhuri haqa'iq al-ulwiyat. Al-ulwiyat su ne abubuwan da muke halittun da suke sama, daga sama da taurari da rana da wata da taurari, abubuwan da suke saman mu, su iya gano wasu hikimomi, wasu ayoyi da suke ciki ta hanyar tsaftace zuciyarsu. Ya ce to su ta ƙoƙarin suna so su gina zukatansu akan haka. Sai ce wa haula ya hafizu shay'an, ce to waɗanda sun kiyaye wani abu, wa ghabat anhum ashiya, amma abubuwa da yawa kuma sun ɓace musu. Fa innahum akhlaw alqulub min an yatruqaha khatir, sun riga sun tsare waɗanda sun ƙoƙari su tsare zuciyarsu kan wani sake-sake ya shiga ciki. Fa baqiyat farighatan la shay'a fiha, sai zama zuciyar ba komai a ciki. Me yasa babu komai a ciki? Ya kamata a ce sun cika ta da sanin me al'amru wan nahi, su san al'amru wan nahi, su san me Allah ya umarni da shi, me Allah ya hana. Wannan kuma ba zai yiwu ba sai ta hanyar ilimi, sai sun zo sun karanci sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, rayuwarsa, rayuwar sahabbansa, sun san fiqhu, sun san hadisi, sun san tafsiri, sun san waɗannan abu. To su kuma suna guje ma waɗannan abubuwa. Sai mutumin da ba zai shiga cikin mutane ba, ina zai ilimi? Shaidanu da zo su koya masa, mala'iku ne za su koya masa. To sai zamana sun yi ƙoƙari su ga cewa wani khatir, wani abu na waswasin duniya bai shiga zuciyarsu ba, amma kuma sun bar zuciyar haka nan fariga, babu al'amru wan nahi a ciki. Fasadafaha shaytanu khaliya, sai shi da ya zo ya same ta ba komai a ciki. Fa bazara fiha al-batil, sai ya dasa ƙariransa a ciki. Fi qawalibin, amma a cikin wasu kamanni, awhamahum annaha a'la al-ashiya'i wa ashrafaha, da ya nuna musu cewa wannan abin da ya dasa musu shi yafi komai, shi yafi komai daraja, shi yafi komai ɗaukaka, shi yafi komai daraja. Saboda ba a san, ba a tuna umarnin Allah da hannunsa ba. Mun faɗi kissar mahaifiyar Annabi Musa alaihi salam, abin da ya ɗaure zuciyarta shine tuna umarnin Allah da hannunsa da bishararsa. Wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayka wa ja'iluhu. Wannan shi yasa ta ji ba za ta samu wani abu da ya ɗaure mata zuciyarta. To su sun yi ƙoƙarin su kori duniya daga zuciyarsu, amma kuma ba su yi ƙoƙarin su kori ilimi ba. Saboda a lokacin ma yaƙi suke da masu ilimi, yaƙi suke da masu ilimi. Suna kiran ilimi ilmul khiraq. To ilimi ne na tsummo kara ko na takaddu ko na sauraka. In sun ga mutum yana zuwa ɗaukan ilimin hadisi ko abin nan, gani suke ɓata lokacin sa yake taho kawai a tafi bayan gari a yi ibada. To za ka ibada babu ilimi? Ba da ka kai ibada ba ilimi. To ba a san ilimi ba, shi yasa shaidan sai zo ta saka musu abubuwa, ta saka musu abubuwa a rai, tunda sun bar zuciyar haka nan ba komai. To kuma abin da yake saka musu ya nuna musu shine ƙarshe, sai su ce sun samu kashfi. Wa awwadahum biha anil khawatir allati hiya maddatu al-ilmi wal huda, sai ya canza musu wakon su samu abinda tunanin da shine Sinadarin ilimi da shiriya, ilimi a cikin ilimin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam da shiriya, sai ya canza musu wannan da khawatir ɗinsa da waswasinsa. Wa idza khala alqalbu an hadhihi alkhawatir, duk sanda aka ce zuciya babu ilimi a cikinta, babu tunanin umarnin Allah da haninsa a ciki, ja'a ash-shaytan fa wajada al-mahalla khaliyan, to shaytan zai zo ya samu zuciyar ba komai sai ya shige, yana shige kuma sai kankane a ciki ya bararraje. Haka ba ya fito da shi sai an yi da gaske, ba kuma abin da zai fito da shi sai ilimi. جاء الشيطان فوجد المحل خاليا فشغله بما يناسب حال صاحبه, sai ya shagaltar da wannan gurin da abin da zai dace da shi mai wannan zuciyar. Saboda haka mai wannan zuciya da ya ƙoƙarin korar khawatir na abin nan, khawatir na duniya daga zuciyarsa, to sai shaidan ya zo masa da wasu abubuwa da suka shafi Allah da lahira wanda ko ba gaskiya ba, wanda ba gaskiya ba, ya nuna masa sama yanzu zai iya ma samun wani haske daga Allah, zai iya samun wani umarni daga Allah, zai iya ganin wani mala'ika, zai iya wasu abubuwan da yake ganin za su dace da mutumin. An gane ba da maganar sha giya ba, ko ya nemi mata, da bai dace da shi wannan mutum da yake ƙoƙarin, sai ya zo masa da wani abu da ya dace da shi, nuna masa kai yanzu waliyi ne, ya kamata ka fahimci kana da karama, ya kamata ka fahimci kai daban kake a gurin Allah su ture. Kaga dole ya dace da yunasibu hala sahibihi, shine ma'anar yunasibu hala sahibihi, haythu lam yastati an yushghilahu bil khawatir as-sufliyya, to da ya kasa shagaltar da shi da wani abu na tunanin duniya, su al khawatir as-sufliyya, fa shagalahu bi iradati at-tajrid wal faragh, sai shagaltar da shi bi iradati at-tajrid. At-tajrid shine at-tajrid min an yujar annahum jarradu anfusahum عن الأموال وعن الأحوال وعن مخالطة الخلق. Duk sun kwaɓe kansu, sun cire wa jikinsu dukkan wani abin da ya shafi dukiya da 'ya'ya da zama da jama'a da waye. Shi ne tajrid ɗin, wani mustalah ne na nasu, tajrid wal farag. Sun zama ba ruwansu da waɗannan abubuwa, sun kuɓuta daga waɗannan abu, sun wofinta daga waɗannan abubuwa duka. To amma ya shagaltar da su bi iradati tajridi wal faraghi min al iradati allati la salaha lil abdi wa la falaha illa bi an takuna hiya al mustawliyata ala qalbi. Amma ya sa su sun watsar da wannan, maimakon kuma su samu wani wata manufa, wata irada wacce babu yadda za a yi bawa ya rayu ba ita ba, ko ya samu rabauta ba ita, wanda dole ne in yana son ya rabauta ya samu gyaruwa sai yana da wannan irada a cikin zuciyarsa, sai ya raba su da ita, sai ya ce su bar zuciyarsu babu komai a ciki, ya raba su da wannan iradar da za ta amfane su. Ita ce iradatu muradillahi dini al'amri alladhi yuhibbuhu Allah, yuhibbuhu wa yarda, shine nufin muradin Allah. Abinda bawa zai samu ɗaukaka da shi shine ya so abinda Allah subhanahu wata'ala ke so, ya ƙaunaci abinda Allah yake ƙaunata, ba ya so abinda yake so daga wajen Allah ba, a ya so abinda Allah yake so daga wajensa. Shi muna da abinda Allah muke so ya yi mana, shi ma Allah yana da abinda yake.